بسم الله الرحمن الرحيم.
To da suka yi jifa da abin da aka umarce su su bi, me suka bi madadinsa? Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Maimakon su bi abin da aka ce su bi, shine su bi abin da Allah ta'ala ya aiko annabin su da shi na attaura, ko ku a su riƙe alqur'ani su yi imani da shi. Maimakon su yi haka, sai suka yi jifa da wannan abin da aka umarce su su bi, sai suka bi abin da shaidanu suke karantarwa, wanda shi kuma an umarce su kada su yadda su bi saboda kafirci ne. Saboda haka da suka ƙi bin gaskiya, suka ƙi yadda da imani, sai suka kama kafirci. Wanda wannan yana nuna maka cewa haka ɗabi'ar take, haka al'amarin yake akan kowane mutum, ba Yahudawa kaɗai ba. Duk sanda mutum ya ƙi yadda da abin da aka umarce shi ya yadda da shi, to zai kama akasinsa ne, zai kama kishiyarsa ne. Idan mutum ya ƙi yadda da gaskiya, to zai kama ƙarya. Idan mutum ya ƙi bin wato tauhidi, to zai dawo ya bi shirka. Idan bai yi sunna ba, to zai yi bida'a. Idan bai yi da'a ba, to zai yi saɓan Allah. Idan bai yi tafiya a cikin haske ba, zai yi tafiya a cikin duhu. Idan bai kasance tare da mutanen kirki ba, zai kasance tare da shaidanu. Idan bai yi sharan masallaci ba, zai yi ta kasuwa. To saboda ɗan adam ba zai zauna haka nan kawai ba, dole sai ya yi wani abu. Saboda mai? Saboda ɗan adam alharis ne wa hammam, baya zama haka kawai. Dole yana da irada, kuma yana da abin da irada take haifarwa, shine haraka. Dole waɗannan abubuwa bi shi yasa annabi ya ce asdaqul asma'i alharis wal hammam. Alharis yana ishara zuwa ga haraka, alhammam yana ishara zuwa ga irada. Allah ta'ala ya haɗa ɗan adam da waɗannan abubuwa guda biyu. Yana da abin da zai ƙudirce a zuciyarsa ya nufe shi da zuciyarsa, yana da kuma abin da gaɓoɓinsa za su yi. To idan bai ƙudirce abin da yake mai kyau ba, to tabbas sai ya ƙudirce wani abu mara kyau. Idan gaɓoɓinsa ba su aikata abubuwan da su dace ba, to za su aikata abin da ba zai dace ba, saboda ba za su taɓa zama haka nan ba, ba za su zauna haka nan ba, dole sai sun yi wani abu. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi gaskiyar sunaye su ne waɗannan sunayen, al-harith wal hammam, saboda su ne suke fassara ɗabi'a ta ɗan adam. To tunda suka ƙi yadda, suka yi jifa da abin da aka ce su riƙe, to tabbas za su kama abin da ko ba a ce su riƙe ba su riƙe. Shine Allah ta'ala sai ya biyo bayan da wannan ayar cewa taba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sai suka bi abin da shaidanu suke karantawa, suke labartawa dangane da mulkin Annabi Sulaiman.